A wato ainihin karatunmu da satin da ya gabata. To nan kuma cutarwan Quraysha ga sahabban Annabi, bayan sun gano cewa cutar da Annabi ba zai kawo musu ɗa mai ido ba, yanzu sai suka juya kanwa sahabban Annabi. Lamma ra'at Quraishin annar rasul asbaha azizan muhtaraman, yayin da suka ga Quraisha suka ga Annabi ya wayi gari cikin mutanensa ya zama mai izza, tunda ya samu mai followers, ana ta musulunta, sannan kuma ya zamanto abin girmamawa a cikin mutanensa. Imtana'u an azahu, sai suka daina cutar da Annabi, dan san yanzu ya fi ƙarfin su. Yanzu bara a koma cutar da waɗanda suke bin shi dan su daina me? Dan su daina bin sa. Sai ce wa aqbalu ala ashabi bil izai, sai suka fuskanci sahabban Annabi wajen cutarwa, wala siyamal mustada'afina, musamman ma wa'innan masu raunin, allazina la nasira lahum, wa'inda ba su da galihu, wanda suka san yana da galihu ba sa taba shi. Kaga kamar Abubakar, sun san cewa shi yafi ƙarfin su, da haka ba su mi ba, ba su taba shi ba. Amma daga cikin su wanda suka fara tabawan su, ya ce fa akazat kullu qabilatun tu'azzabu man aslama minha. Kowace kabila, duk wanda ya musulunta daga cikinta, sai su riƙa cutar da wanda ya musulunta daga cikin su. Idan kabilan can an samu wani ya fita ya bi Annabi, sai su haɗa kai, sai su kamo shi, sai su ta mishi azaba.
Su kabilun.
Su kabilun kenan. Sannan bil habsi, wajen su tsara mutum su sa shi a cikin mari, wadarbi, ko su rufe mutum da duka, wal ju'i, ko su hana mutum abinci, wal atashi, ko su hana mutum ruwa, ya ta faman wahala, hatta sara alwahidu minhum la yastadi al julusa. Kai, cutar wanda suka yi ta masahabban Annabi sai da ta kai wani daga cikinsu in an duke shi, an duke shi, ko zama in an ce a zauna bai iya zama. In an ce zauna, Allah bai iya zauna saboda tsabagen duka, sai dai a kwantar a zaunar. Sun mai dan banzan duka. Bayan haka wala yadri ma ya kulu, kuma in sun duka, wani ma daga cikin su bai sanin me yake cewa, ya fita hayyacinsa. Duka ya kai duka har ya kai me, ya fita hayyacinsa. Min shiddatil azab, daga cikin tsananin azaba. Wa mimman uzzibu, daga cikin wanda aka azabatar akwai Bilalu, shine Bilal sahabin Annabi, wa Ammar bin Yasir, da Ammar danwa dan Yasir, wa akuhu wa abuhu, da ɗan uwansa da mahaifinsa, wa ummuhu, da wato ainihin mahaifiyarsa, wa Khabbab bin Aratti, da Khabbab dan Aratti. Shi abu wato ainihin Bilal, shi kasan bawa ne. Shi irin azaban da suka yi ta masa, kasan Sahara ai idan ta ɗauki zafin rana, in ka sa nama za ta yi gasuwa. To sai su cire rigansa, sai a zo a fito da shi cikin saharan, sai a kwantar da shi, a ta gasa shi, a ɗauko ƙaton dutse a ɗora masa a kan girji, yana ahadu ahadu ahadu. In Annabi ya zo wuce ya gan shi, bai da daman ya kuɓutar da shi tunda yana ƙarƙashin mai bauta ne. Sai Annabi ya ce isbir wa lakal janna, ka yi haƙuri, kana da aljanna. Annabi sai ya wuce. Wani lokaci sai su kamo shi, sai su ɗaura mai igiya, sai su ba ma yara su ta wasa, kamar yadda kake gana ana wasa da biri, sai a ba ma yara su ta wasa da shi, a yi ta wulaƙanta shi a gari. Wata rana Sayyidina Abubakar ya zo ya wuce, ya ga an danne shi ana mishi azaba. Da Abubakar ya zo wuce sai ya gan shi, ce kai, wannan kuma wani irin abu ne haka? Me ya faru ne haka? Da ya kalle shi haka sai suka ce ai saboda musulunci, yana bin addinin Annabi ne. Suka ce wallahi in bai fita daga addinin Annabi ba, haka za su yi ta mishi har sai sun kashe shi. Abubakar ya ce to yanzu ya za a yi, ku siya min da shi kawai. Suka ce nawa za ka siye shi? Sai suka gaya mashi kuɗin, sai Abubakar ya siye shi. Da ya siye shi, sai Abubakar ya ce na yanta ka. Ya yanta shi, ya zama ɗa. Ya ce mu je. Daga nan ya zama ɗan ladanin wa? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya saukar da wannan aya. Allah ya ce fa anzartukum naran bi talazza la yaslaha illa al-ashqa allazi kazzaba wa tawalla. Sai ce me? Wa sayyijannabu me? Halatqa. Waye halatqa din? Shine Sayyidina Abubakar. Saboda lokacin da ya wato ainihin yanta Bilal, to lokacin ne shi wato ainihin Allah ya saukar da wannan ayan. Shine Allah ya ce allazi yu'tu mala yu'ti mi malahu yatazakka. Allah ya ce wa mali ahadin indahu mi min ni'matin tujza illa btiga a wajhi rabbihil a'la. Allah ya ce wala sawfa yarda. Duk akan Abubakar ne. Kuma wani abin mamaki, lokacin bayan rasuwan Annabi, ka san Bilal shi ke ma Annabi ladanci. To a lokacin sai bayan Annabi ya rasu, sai Bilal ya yi kuka, ya yi kuka, sai ke cewa to ni daga yau ba wanda zan ƙara maladanci a duniya tunda Annabi ya rasu. Sai Abubakar ya ce gaskiya baka yi ba. Ya ce gaskiya ni zan bar garin Madina, zan koma can irin garin su, garuruwan Sham, In je in zauna in ribadu, in dako, in ci gaba da dako da taimakon addini. Abubakar ya ce gaskiya ba zai yi ba, in ka tafi wa zai kira mana sallah? Ya ce ku nemo ni, ni ka ni ladanin annabi ne ba ladanin ku ba. Da haka tunda annabi ya rasu ba wanda zan kira masalla. Abubakar ya ce wallahi ba zai yiwu ba. Bilal ya kalla Abubakar ya ce ta iya yiwa saboda ka taɓa yanta ne ko ka siye ni lokacin da ake min azaba, ka yanta ne yasa kake nema ka nuna iko a kaina. To in dan wannan ne bari in dawo. Sai ce a'a, je ka, je ka, je ka, je ka. To bayan ya tafi ya ɗau tsawon lokaci sai mafarkin Annabi Muhammad. Annabi yana gama bishi na ce haba Bilal, na yi kewanka Bilal, ba ka dawo garin Madina ba gaisa ba? Yana farkawa sai garin Madina ya dawo. Me ya dawo garin Madina da zama bayan ya yi mafarkin Annabi. To wannan kaga yana daga cikin wa'inda aka azarfatar, daga cikinsu shine Bilal. To in Allah ya dan Allah ya kai mu sati mai zuwa, to za ku zo ku ji labarin sauran sahabban da aka azabtar da su da irin matakin da Quraysha da sauran mushrikai suka ɗauka a kansu. Za ku ji abubuwa na ban al'ajabi da ban tausayi a cikin rayuwar wa'innan bayan Allah. Allah madaukakin sarki ka ƙara musu yadda, ka kuma ƙara wato ainihin wato aminci ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Da haka anan za mu tsaya saboda lokaci ya riga yayi. Abinda muka faɗa daidai Allah ka ba mu ladan shi, abinda muka kuskure Allah ka yafe mana baki ɗaya. Da haka muke cewa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullah.